Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron, barkanmu da warhaka. Kuma sannu ku da sake kasancewa da mu daga cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana cikin haka sai ga Abba ya dawo. Hafsat ta yi saurin ɗaukar ledar kayan ta kai ɗakin Abba ta ajiye, ta fito ta mishi sannu da zuwa, ta nufi ɗakin su. Ko da Hafsat ta shiga ɗaki, ta shiga ta ga Salma da Asma'u suna kallon fotuna cikin wayar Asma'u. Hafsat tana zuwa ta ƙwace wayar. Ta danna fawar wayar, wayar ta ɗauki haske, sannan ta ajiye wayar kan cinyar Asma'u. Ta samu guri ta zauna, ta kalli Salma ta ce, "Kin kyauta wulaƙanci da kika shirya min, kuma na gode, amma ki sani ya zamo na ƙarshe. Don wallahi wani ƙara zuwa gurinki kika ce masa gani ya dawo gona, to tabbas sai Abba ya ji wannan magana, don ni ba masoya na rasa ba. Balantana ki dinga tallata ni gun masoyanki." Ta ɗan nisa sannan ta ci gaba da cewa, "Ina son ki san wani abu, Anti Salma, duk wanda ya furta yana son ki ko, to na haramta ma kaina shi har abada. A ƙaddara a ce Dr. Sadiq ya dawo ya ce ni yake so, wallahi ba zan taɓa amincewa da shi ba, saboda ba zan taɓa son wanda yake son ki da zuciya ɗaya ba. Shi so wani dafi ne wanda ko mai son ya rabu da abar son shi, wallahi son yana nan ba zai taɓa goguwa ba, musamman first love, wanda ko da bai aure ki ba fa, son nan yana nan daram a cikin zuciyar shi. To ta ya zan ji daɗin zaman aure da wanda zuciyar shi take mallakin ki, Anti Salma? Ko so kike yi auren ɗebe kewa, ɗebe haushi da ni, alhali gangan jikin shi ce kawai zan aura, zuciyar shi tana wurin ki?" Salma ta ce, "Ai ba wani abu ba ne, in har zaki so shi, da sannu zaki iya goge sona ki dasa taki son har ta fi nawa tasiri." Hafsat ta ce, "Ba irin wannan mijin nake wa kaina fata ba. A kullum ina roƙon Allah akan in zai bani miji, ya bani wanda zai so ni tsakani da Allah. Sannan ina fatar a ce son shi ya fi nawa son, kuma ya kasance ni ce first love ɗinsa." Asma'u ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya nufa Hafsa, ya cika miki wannan buri naki, kuma ya sa shi ne alkhairinki." Hafsat da Salma suka amsa da amin. Asma'u ta ƙara da cewa, "Ke kuma Salma, in dai har haka kika yi wa Hafsat, gaskiya baki kyauta ba wallahi. A yadda kika gaya min, a yadda kika yi min bayani kafin zuwan Hafsat, kin ce gidan Anti Umaima ya fara ganin ki, amma ya ce ke yake so. To akan me dan baki son shi zaki masa tayin Hafsat? Me naki a ciki? Ko an ce miki shi bai da idon ganin ta ne? Don haka ki gaggauta ba ta haƙuri, don baki kyauta mata ba sam." Maganganun Asma'u da Hafsat sun shige Salma sosai, don haka ta ta fuska ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Hafsat, kin ji? Ba zan sake ba insha Allah." Hafsat ta harare ta ce, "Ki ma sake yarinya a kunnen Abba, in na gano bulalar shi tana baki tsoro, don haka ki kiyaye." Ta ƙara magana tana murguɗa baki. Asma'u ta ce, "'Yan biyun Umma yau an ji su a rana." Hafsat ta ce, "To sa'idan niya, ai mun shirya, ai mun shirya ko Hafsat?" Hafsat ta ce, "Eh, tun shekaran jiya." Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya. Sai ga Usman ya yi sallama ya ce, "Salma ta zo, Abba na kiranta." Salma ba shiri ta zaro ido ta ce, "Na bani, Allah dai ya sa ba hirar mu ya ji ba." Ta aza hannuwanta a saman ka ta fita jiki ba ƙwari. Kura ta ji da sallama ta shiga ɗakin Abba, jiki ba ƙwari kamar wadda ƙwai ya fashe a cikinta. Ta samu guri ƙasan kafet ta zauna ta ce, "Gani Abba." Ledar da doctor ya kawo ya tura mata da shi da ita ya ce, "Buɗe ta ga abin da yake ciki." Ta fara ciro kayan waje tana dubawa har ta ƙare ta ce, "Eh, eh Abba, na gani, na mene?" Ya ce, "Dr. Sadiq ya baiwa Hafsat ta baki." Sai Salma ta ɗan yi jim ta tuno da tabbas ta ga leda kusa da shi lokacin da suke magana. Abba ya katse mata tunanin da cewa, "Cire kwalin wayar ki mai da sauran kayan." Ta yi kamar yadda Abba ya umarce ta. Ya ƙara da cewa, "Ɗauki wayar da layukan ki je ki haɗa, zai kira ki." Salma ta tashi jiki ba ƙwari, a zuciyar ta ce, "Ni zai wa haka? Don kar ya bani na ƙi karɓa shi ne biyo ta hannun Hafsa. Ai ko zai gane shayi ruwa ne." Salma tana fitowa suka yi kicibis da Umma. Umma ta dube ta da kyau ta ga duk ta haɗe fuska. Umma ta kira ta ɗaki ta zauna da ita ta ce, "Salma, ki haƙuri, ki karɓi abin da kika gani. So da yawa abin da baka so shi yafi shi ne alkhairinka. Abin da kake so ya zamo Allah ya ƙaddaro ba za ka same shi ba, ko kuma ka samu amma ya zama ba alkhairinka ba ne. Don haka ki ga ajiye komai, ki rungumi abin da ya zo hannunki."
Sannan ki ji tsoron Allah akan wayar da ke hannunki. Ki yi ƙoƙari ki yi amfani da ita ta hanya mai kyau, saboda ita waya gida biyu ne da ita, wuta ko aljanna. Duk wanda mutum ya riƙe zai haɗu da sakamakon shi. Kin ga duk da ban yi boko ba, amma labari ya zo min akwai hanyoyi da dama na aikata fasaha na alfasha a cikinta. Haka akwai hanyoyin ƙaruwa da ilmantarwa a ciki. Kar ki ga an baki dama ki ce bari ki yi abin da kike so, to kar ki mance cewa Allah yana kallon ki, haka mala'iku suna biye da ke. Duk abin da kika aikata za su rubuta, alkhairi ko sharri. Saboda haka ki kiyaye, kar ki yadda ki sakacin aikata abin da waya bata kai ki aljanna ba, amma ki tsinci kanki a cikin wuta saboda ita. Ki tuna duniya ba matabbaciya ba ce, a lokaci da lokaci ya yi dole sai an je tilas. Shi yasa ba za mu bar ki da waya ba a haka kawai ba tare da mun sa miki ido ba. Ina kira ga uwaye da su kula sosai da me ke cikin wayoyin 'ya'yansu, saboda yanzu lokaci ne mai ɗauke da tashin hankula kala-kala. Allah ya kare mu, Allah ya kare mana su gaba ɗaya. Umma ta ta ƙara da cewa sannan ina son ki dinga yawaita addu'a, in har Dr. Sadiq alkhairi ne Allah ya tabbatar. Salma nan take hawaye suka zubo mata a fuska, cikin siririyar murya ta ce, na gode Umma, insha Allahu zan kiyaye, amma Umma wallahi ba na son Dr. Sadiq. Umma ta ce, na sani Salma, amma ina son ki daina yi mishi wulaƙanci, insha Allahu da sannu zaki fara son shi. Allah ya yi muku albarka, tashi ki je ki kira shi, tashi ki je in ya kira ki ki ɗaga. Salma ta tashi tana share hawaye ciki ciki ta ce amin. Ta fito ta nufi ɗakin su, a ranta ta ayyana za ta yi wa su Umma biyayya ta riƙe kula, za ta yi wa su Umma biyayya ta riƙe kula Doctor, amma fa a duk ranar da ta haɗu da zaɓinta ba makawa za ta juya masa baya. Ta shige ta ajiye wayar ta shige ta toilet abinta. Hafsa ta ɗauko kwalin wayar ta nuna Asma'u ta ce wa mun yi waya. Tana ƙoƙarin buɗe kwalin ta ɗau fiddo wayar sai walƙiya sabunta take. Ta ɗauko layukan ta yage ledar ta yi ta dubawa saboda rawar ciki bata gane inda aka yi sakawa ba. Asma'u tana mata dariya ta karɓi wayar ta dudduba ta saka layukan ta buɗe wayar sai ta ga full charging. Asma'u ta ce dama da alama ma sai da ya cika ta da caji sannan ya kawo. Allah sarki bawan Allah, bari ma in saka muku namba ta in buɗe muku WhatsApp. Hafsat ta ce buɗe muna mu ma mu shiga gari mu dinga ɗaukar hotunan Umma muna tarawa Yaya Auwal. Ta ƙare magana tana jin daɗi. Asma'u ta ce social media za ta yi baƙin ƙauyawa. Hafsat tana dariya ta ce mun ji dai. Salma ta fito suka ci gaba da kallo yadda Hafsat take sarrafa wayar tare da ƙwarewa har ta ƙare buɗe musu. Daga nan ta tuttura musu wasu applications tare da game-game a ciki gaba ɗaya ta koyar da su abubuwan da suke musu duhu. Har aka yi magariba Asma'u tana gidan tana jiran zuwan yayanta ya ɗauke ta. Ko da ya zo sai da ya yi wa su Umma da Abba alkhairi suna ta godiya. Umma da Abba ma sai da suka yi wa Asma'u 19 ta arziki kafin ta tafi, tare da saƙon su daddawa da goro da Umma ta ba da a kai wa Gwaggo Haja. Salma da Hafsat suka raka ta har bakin motar Nasir. Asma'u ta shiga ya ja suna ɗaga wa junansu hannu har motar ta ɓace wa ganinsu sannan suka dawo gida da kewar juna. Kwanci tashi asarar mai rai har an kai lokacin da Aliyu da Auwal suka ƙare sabis ɗinsu don gobe ne za su dawo gida insha Allah. Gidan Abba da gidan su Aliyu sai faman murna suke akan dawowarsu. Su Hafsat an matsu Yaya ya dawo gobe saboda akwai shaƙuwa tsakaninsu sosai da shi, saɓanin Salma kam da ciki ya ɗori ruwa saboda sanin dawowar shi ke da wuya zai fara takura ta, kasancewar mutum ne shi wanda bai wasa da bai wasa, har gwara Ali ya fi shi sakin fuska. Alhaji Hamza kam ya fi kowa jin daɗin dawowar yaran saboda dama tuni yana ta ƙudurin su fara jan ragamar kamfanin shi ta robobi saboda girma ya ja, dama burin shi su yi karatu kafin Su fara aiki gadan-gadan. Auwal kam dama auren shi ne kan gaba yake, da sun dawo za a saka rana a sha biki a dandake. Wai ni har na ji Asma'u tana ƙamshin amarci, an kusa shiga tartsatsi. Tun da safe su Hafsa suka tashi suna ta aikin abincin tarban Yaya Auwal. Bayan sun ƙare ne suka yi wanka suka zauna jiran tsammani. Misalin ƙarfe 1 bayan sun yi sallah suna zaune suna cin abinci ne suka ji ƙugin ajiyar mota ƙofar gida. Da gudu har da su Umar suka tafi bakin gate. Aliyu da Auwal ne suka fito a mota, sun yi jazir da su, sun yi jiki masha Allah, sai faman murmushi suke wa 'yan ƙannensu suna ta bin kowa da kallo, ɗauke da farin ciki a fuskarsu. Gabaki ɗayansu suka ɗunguma zuwa cikin gida. Aliyu da sai satar kallon Salma yake ƙasa-ƙasa, dama can 'yan biyun Umma suna burge shi, sai dai shi in so samu ne Salma ce zaɓin shi, amma bai gaya wa kowa ba, ya bar abarsa a zuciyar shi ko don tsira da mutuncin shi a gare ta, don ya san komai akan matsalarta, shi yasa ya yi gum da bakinsa. Umma tana yi musu oyoyo kasancewar su suka ɗan rusuna suka gaida Umma, da yake Abba yana gida don ya dawo ne da wuri saboda zuwansu. Suka shiga ɗakin nashi dukkaninsu bakunansu ɗauke da sallama suka zazzauna ƙasan kafet. Abba ya ce ku dawo kan kujera. Nan aka ci gaba da tambayar ya bayan rabuwa. Abba ya sa musu albarka tare da yi musu addu'ar ci gaba da rayuwa. Umma ta shiga ita ma aka ƙara gaisawa. Umma ta ce ga abincin ku can ɗaki an kai muku, ku je ku ci. Suka ce sun ci abinci wurin anti amaryar Alhaji Hamza, kasancewar ta can ne suka fara sauka. Daga nan sai hira ta ɓalle a tsakaninsu. Cikin hirar ne Umma take cewa da Aliyu, ɗana ina surukata? Aliyu ya sosa kai yayi yana murmushi ya ce tukunna Umma, har yanzu bata zo ba. Umma ta yi dariya ta ce to ka ce ta zo mu muke mu ka ce ta zo, so muke mu haɗa ku ku biyu mu yi muku aure. Aliyu ya zaro ido waje ce Umma a dai yi wa Auwal, ni da ko ni ma ban fara ba. Umma ta yi murmushi da to Allah ya kawo ta gari. Dukkansu suka amsa da amin. Abba ya gyara zama ya ce insha Allahu gobe zan je wurin Alhaji Hamza mu yi shawara akan tsaida ranar aure. Auwal ya tashi ya ce da Aliyu ka same ni ɗaki. Umma ta yi murmushi ta ce ba za ka tsaya a yi da kai ba? Ya fice yana dariya. Umma ta kalli Abba ta ce ya kamata kam don a yi a huta a saurari zuwan lokacin sauran suma. Abba ya ce Allah ya sa a yi da mu. Aliyu da Umma suka amsa da amin. Aliyu shi ma ya miƙe tsaye ya ce da su bari ya je ya gan shi. Ya fito yana ƙoƙarin saka takalmin shi, Salma ta fito za ta je kicin, suka yi four eyes da junansu. Bai san lokacin da wani sanyin daɗi ya ziyarci zuciyar shi ba saboda tozali da ya da ita. Salma tana murmushi ta ce yaya har ka fito? Ya ce eh, ki bani ruwa ina ɗakin Auwal. Ya fita ta bi shi, ya fita abin shi, bai tsaya sauraren me za ta ce ba. Salma ta bi shi da kallo ta ce cikin ranta su yaya an fa aje gemu girma ya zo, to ku yi da ku yi su yaya an fa aje gemu girma ya zo, to ku yi dai sauri mu aurar da ku, ku ba mu wuri mu sha iska, ku je can ku yi ta nuna isar ku kan matanku, haka kawai a yi ta saka mutum aiki, ai fa shi kenan tun da kun dawo mun bani. Tana tafiya tana ta famar mita a zuciyarta har ta isa ɗakin ta yi sallama aka ba ta umarni ta shigo. Ko da ta shiga sai ta ga Aliyu ne kawai akan kujera zaune, amma ta ji ƙarar saukar ruwa a toilet, da alama Auwal ne cikin toilet. Ta je ta kusa da shi za ta ajiye a ƙasa ya ce ta bashi. Ya zo karɓa hannun shi ya ɗan taɓa nata hannun, ba shiri ta saki ruwan suka zube rabi a jikin shi rabi a ƙasa. Aka yi daidai da fitowar Auwal daga toilet ya ƙaraso tare da zaro ido a ranshi a ɓace ya ce garin ya kika yi wannan ɗanyen aiki? Kafin ta bashi amsa ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Sannan ba shiri ta dafe kunci ta dafe gefen fuskanta da ta sha mari har Ta buɗe baki za ta yi kuka, Yaya Auwal ya ce mata, "Kika kuskura na ji sautin kukanki sai na yi bal da ke a wurin nan." Ba shiri ta haɗe kukan. Sannan ya ce, "Ki je ki samo mofa ki zo ki gyara min ɗakina." Salma ta fita tana gunguni. Aliyu da ke zaune tun ɗazu idanun shi sun kaɗa sun yi jajir saboda zafin marin da aka yi wa sahibar shi. Zuciyar shi sai ƙuna take. Ya kalli Auwal ya ce, "Akan me zaka mare ta? Me ta yi maka?" Auwal ya kalle shi ɗauke da mamaki a fuskar shi ya ce, "Yanzu kai baka ga abin da ta yi ba?" Aliyu ya ce, "Ni ban ga komai ba, don haka daga yau kar ka sake shiga tsabgata da ita ƙanwata ba da ni da ƙanwata bana so." Aliyu ya tashi fu ya fita. Auwal dai bai tantance ba sai tashin motar shi ya ji, da alama fushi yayi tafiyar shi kenan. Cikin ranshi ya ce, "In dai Salma ce zan gan ku a rana gaba ga ka ga ita nan." Salma ta shigo ɗauke da bokiti, fuskar ta duk cunkushe ba fara'a. Yaya Auwal ganin gefen da ya mare ta yayi ɗan kumburo, gashi wurin yayi ja, sai ya ji ta bashi tausayi. Cikin ranshi yana ta jin haushin me yasa ya mare ta, tunda wanda yayi don shi ma bai masa gwaninta ba. Ya tashi ya shigewar shi cikin gida. Salma ta bi shi da ƙatuwar harara ta ce, Irin ku ne mata ke juya ku waje kuna fantsama, irin ku ne mata ke juya ku a waje kuma kuna fantsamawa ciki ana ta hora ku." Tana ƙarewa ta ɗauki kayan bokitin ta yi cikin gida ta ajiye ta yi cikin gida. Ta ji muryar Hafsa da Umma da shi cikin ɗakin Umma suna magana. Ta je ta zubar da ruwan bokatin, ta ɗauraye bokatin, ta shige wata ɗakin su. Shigar ta ke da wuya wayarta ta fara ƙara neman agaji. Ta yi tsaki ta ce, "Matsala ta biyu." Ta ɗauki wayar ba tare da ta ce ƙanzil ba. Doctor dama ya san za a yi haka, bai damu ba shi kam. Ya sassauta murya ya ce, "Ranki shi daɗe, barka da dare, barka da gida." Salma ta amsa ciki ciki, ya ƙara da cewa, "Da fatar dai lafiya ƙalau kike." Ta ce, "Lafiya lau, me ka gani?" Ya ce, "Muryanki na ji kamar kina cikin damuwa, Allah dai ya sa ba a taɓa min ke ba aka yi ba." Ta yi hanzarin canza hira da cewa, "Ya gida, ya aiki?" Dokta wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar shi ganin yau an damu da shi har ana tambayar ya gida. Ya ce, "Komai normal gimbiyata, dama ke ce kewarki ce kawai ke damuna, kuma yanzu gani tare da ke habibiyata." Salma ta wani mere baki don in fa ita fa sam har yanzu bata jin son Dr. Sadiq, biyayya kawai take don kar su Umma ta ga ta ƙi jin maganarta. Salma ta yi yaƙe ta ce, "Haka fa." Daga nan doctor ya saki baki yana ta bayyana mata sirrin zuciyarta, ita ko daga eh sai a'a ke raba ta da shi. Har ya gaji don kanshi ya ga bari ya barta sai wani lokacin. Daga nan ya suka yi sallama. Salma ta jefar da wayar gefen katifa ta ja tsaki ta ce, "Wawa kawai, ya biya naci ya ƙi sakarwa mutum mara ya fitsari." Ana haka sai ga Hafsat ta shigo da murnanta, ta faɗa kan katifarsu ta ce da Salma, "Albishirinki." Salma ta ɗan saki fuska ta ce, "Goro." Hafsat ta ce, "Abba ya yi wa Baba Hamza magana akan auren Yaya Auwal da Asma'u. Baba Hamza ya sa auren nan da wata 2, kafin lokacin sun ƙare aiki kuma an ƙarasa gyara gidansu shi da Yaya Aliyu." Salma ta ce, "Shi ne kike wani tashi baki sai ka ce ke za a yi wa auren?" Hafsat ta kalle ta ce, "Yanzu wannan ba abin farin ciki ba ne da za a yi murna ba? Mu ne fa ƙirjin biki." Salma ta ce, "Murnar me zan yi tunda ko ina ko a cikin dubban mutanen kasuwa baya jin shayin tozarta ni." Hafsat ta ɓata fuska ta ce, "Yanzu kuma me aka yi miki daga dawowar shi yau yau?" Salma ta nuna mata gefen fuskarta inda ya mare ta ce, "Me kika gani nan?" Hafsa ta dafa kanta ta karkatar da ta duba ta ce, "Na ga wurin ya yi ja, me ya same ki?" Salma ta yi rawar da idanu sai ga hawaye sun zubo, ta share ƙwalla ta ce, "Mari na fa yayi." Ta ƙara maganar tana zubar da wasu ƙwallon. Hafsat ta zaro ido ta ce, "Garin ya ya mare ki?" Salma ta kwashe komai ta faɗa masa. Hafsat ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kin san Yaya Auwal da zafi, wataƙila a tunanin shi da gangan kika yi, kuma kin ga ba zai ji daɗin ya ga kin yi wa Aliyu irin hakan ba." Hafsat ta ce, Duk zafin shi kaina ne kawai, amma ai ke ba haka yake miki ba, sai ni da ya rainawa. Gashi su Umma ba su ce masa komai, duk irin abin da zai mun ko sai su ƙyale shi yayi ta cin zalina. Hafsat ta ce ai ke ce halinki ne ke sa yake dukanki. In har kika daina za ki ga yadda za ku dinga ɗasawa da shi. Salma ta yi hanzarin faɗin ba zan daina ba ɗin, ya kashe ni. Hafsat ta yi dariya ta ce ba zai kashe ki ba amma kam za ki ji bugu. Salma ta jawo filo ta dake ta, ta filo da take jingine ta buga wa Hafsat a baya ta ce ni wallahi da na san inda zan je sai an ƙare bikin nan in dawo da na je. Hafsat ta yi dariya ta ce akwai mana. Salma ta ce ina? Hafsat ta ce gidan Baba Hamza wurin mamarsu Karime, tana nufin mamar Aliyu, Hajiya Mariya antin Masifa. Hafsat ta ce amma ba ki ƙaunata, duk in rasa inda zan je sai inda za a ci nama na ɗanya, daga ita har ɗiyarta namun dawa, daga ita har ɗiyarta namun dawa ne. Aliyu ne kawai ke da kirki, shi ma shi kam bai yi sa'ar uwa ba. Hafsat ta rufe baki ta ce wa Umma ta ji ki babu ruwana. Salma ta ce gaskiya ce ko? To ta ƙara magana tare da murguɗa baki. Hafsat ta ce tun da wani marin kike so bari in je in faɗa wa Yaya Auwal. Hafsat ta ce ke fa muguwa ce, yanzu don na ce sai ki je ki faɗa. Hafsat ta ce wasa nake ko wanga wasa nake ko wanga kika sha rabo, wanga da kika sha rabo ne kawai da ya rantse. Salma ta ƙara ɗaukar ɗayan filon za ta jefa ta da shi. Hafsat ta fita ɗakin da gudu tana dariya. Bayan kwana 2 da dawowar su Aliyu ne Alhaji Hamza ya ba su wurin aiki a kamfani inda suka fara aiki gadan-gadan ba kama hannun yaro. A ɗaya ɓangaren kuma Alhaji Hamza ya ci gaba da gyara wa su Auwal gidajensu waɗanda suka kusa da juna, komi iri ɗaya ne ba bambanci. A ɓangaren sadaki ma Alhaji Hamza ya so ya biya amma Abba ya ce a bar shi albashin shi na farko in ya sau ɗauka ya biya da kanshi saboda ya fi sanin darajar auren. Haka ko aka yi lokacin da ya kwaso 100,000 cif aka kai wa dangin Abban Asma'u sadaki da suka karɓa suma suna sa albarka da fatan Allah ya gwada ma kowa lokacin. Alhaji Hamza ya ɗauki tsabar kuɗi masu yawa ya bai wa Hajiya Anti Amarya ta je ta haɗo wa Auwal lefen, kasancewar tuwo na maina ya sa anti zuwa wurin Gwaggo Haja aka haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin haɗawa Asma'u lefe na gani na faɗi. Ko da Hajiya Mariya ta ji ba ƙaramin tashin hankali aka yi ba, don a cewar ta ba an munafunce ta, an maida ta a baya, an ɗauki matsayi an ba wa Anti Amarya, shi yasa take yi mata gani-gani. Take Abba ya yi wa Alhaji Hamza yake magana ta ce Abba ya yi wa Alhaji Hamza asiri duk rabin dukiyarsa tana wurinsa da ɗansa Auwal. Ta sha alwashin duk inda za ta shiga sai ta shiga an karya wannan asirin da aka yi masa. Ya ɗauki Auwal ya aza shi a kan dukiyar shi, ya gina masa gida daidai da na Aliyu. Abin bai yi ba har da lefe ma don mutuwar zuciya sai da za a yi amshi inda ake shiga ba na ta nan take fita ba. Anti Amarya dai cikanki bata ce mata ba. Alhaji Hamza ma ko iska da ta kwaso ta bai kalla ba, don shi kallon mara hankali yake mata. Ƙarshe dai ta ce dole ne a kai mata ɗanta mai bi ma Aliyu ƙasar waje karatu don ta gaji da yana da almubazzaranci da dukiya a kan banza ga ɗiyan shi ya kasa sa musu abin da ake so. Nan take Alhaji ya nemar wa yaron makaranta a US, aka haɗa komai ya tura shi, sannan ne bakin Hajiya Mariya ya daina yoyon magana. Takanas Anti Amarya ta ɗauki lefen ta kai wa Umman Abba. Suka gani su Hafsat sai tsallen murna suke. Salma duk kushinta ta kasa hango kusar lefen, ita ma ta yaba sosai. Umma sai jinjina.
Jinjina irin narken kayan da aka jibga take tare da ɗimbin godiya da karamci da Alhaji ya musu. Abba ma har nafila ya yi ta godiya ga Allah ya haɗa shi da samun ɗan uwa na gari, duk da kasancewarsu iyayensu sun kasance sun kwanta dama, amma tamkar suna raye saboda Alhaji ya zama uwa da uba shi da Gwaggo Hajiya. Ya ɗauki dogon lokaci yana roƙar wa Allah Alhaji gidan aljanna da roƙar Allah ya ƙara haɗa kansu.